Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Usman Musa Garba, wanda aka fi sani da OC Musa. Ni ne CEO na Osmos Design. An haife ni a garin Katsina, Kofar Marusa Locust. Sannan na yi primary school dina a na fara Police Student School, then na koma na gama Shamsuddin Memorial Primary School. Then na yi secondary school dina a GTC Mashi, inda na yi JSCE, sai na je GTC Ingawa, na barta, sai na koma na gama a Global Science Secondary School. Then daga nan na je na yi diploma ta akan computer science a Polytechnic Katsina. Sannan na samu admission bayan na gama polytechnic, na shiga Umaru Musa, na fara computer science again. Then na bar Umaru Musa, sai na tafi shi ma computer science. Na bar Umaru Musa, daga nan na tafi Ispop, Benin Republic, a can na ida computer science dina. Wannan shine takaitaccen bayani na. Dalilan da suka sa na fara na shiga harkar printing, ko in ce graphics design and printing, guda biyu ne zuwa ɗaya, ɗaya ne zuwa biyu. Na farko dai, ina da wani aboki wanda shi ya introducing ɗina a kan harkar graphics da printing. So zan ma iya cewa shi mai gidana ne. Sunan shi Abubakar Nasir Obasa, yana da kamfanin shi Obasa Nas Design. So shi ya yi introducing dina, kuma har ya koya mun wasu abubuwan daga ciki, saboda shi ilimi kogi ne, ba za a koya ma a ci komai ka koya daga wani, amma zai za a ɗaura ka a hanya, sannan za ka koya. Idan ka koyi wasu abubuwan, wasu abubuwan kai za ka je ka neme su ka koya. So gaskiya ya taimaka min na koyi abubuwa da yawa daga wurin shi. Sannan dalili na biyu shine da yasa na shiga harkar printing, don in zauna da ƙafafuna, saboda in za ku lura yanzu rayuwan aikin gwamnati ya zama duk aikin bashi ma dai za a ce, saboda yawanci dai masu aikin gwamnatin suna ta complain. To alhamdulillah sha gaskiya mu dai alhamdulillah mun na shiga, kuma alhamdulillah ina ciki ina yi, kuma komai lafiya lau. Sannan na uku, ko in ce biyu ne na ce ko, to ga akwai dai ƙarin ɗaya. 'Yan uwana gaskiya sun bani maximum support sosai lokacin da akan lokacin da nake fara printing, ko in ce har yanzu ma suna bani, saboda wani abin gaskiya ba ka yi sai da 'yan uwanka. So ni kuma gaskiya 'yan uwana dai suna taimaka min in ina da wata matsala ko wani abu financially ko advice ko wani abu something like that, duk ina ƙoƙari ina samu gaskiya sosai daga wurinsu. So su ma har da su dai suka bani support. To masha Allah, gaskiya a cikin achievement ɗin da na yi suna da yawa, ba zan iya cewa gashi ba. Ni printing ya mun riga, ya mun wando, ya mun sutura, ya bani abin da zan ci, kuma na zauna da ƙafafuwana, ban zama ma kowa liability ba. In fact, har zan ɗauki ɗawainiyar wasu in yi, ba ma tawa ba. So gaskiya printing ya yi mun komai, alhamdulillah. Tun ina ƙasan wani ta kai ga na buɗe nawa, tun ban da kayan aiki na sai kayan aiki, ko in ce ina kan sayan kayan aiki ma, saboda su shi harkar printing baka gama siyan kayan aiki. So gaskiya alhamdulillah na samu ci gaba sosai kuma harkar printing. So gaskiya akwai ayyuka da yawa da na yi wanda za a ce na samu, na sha wahala na yi su, sannan kuma na samu ƙalubale kansu. Kamar in ban manta ba, akwai wasu aiki da muka yi na 'yan makaranta. Sai bayan da na gama aikin riguna ne, na gama komai, sai da suka zo ansa suka ce ai su ba haka suka ce ai masa ba kwata-kwata, kuma already na riga na sa kuɗi da. Gaskiya na samu ƙalubale don saboda a lokacin har rashin lafiya he da na ɗanyi ta kwana 2 zuwa 3, saboda kuɗi na sa da yawa na yi na 'yan makaranta ne, kaya ne sun yi 100 da wani abu. So gaskiya na samu ƙalubale kan wannan. Sai kuma akwai shi ma wani dai still ɗan makaranta ne, shi kuma na mai memo na graduation. Bayan an gama, still shi ma ya zo ya ce ai hoton bai hito yadda yake so ba, kaza kaza kaza. So na ce mai ya bar shi in maida mai kuɗin shi. Though dai gaskiya normally in kana aikin printing ko kuma kana harka da client, bai kamata kana cewa za ka maida ma client kuɗi ba, yana kashe kasuwa. So amma shi ya kai ni wani Age da har na ce zan mai refunding kuɗin shi kuma ya ɗauki aikin. So gaskiya normally shi kaɗai ne ma na taɓa ma haka gabidi gaskiya. Ok, to shi irin wannan matsaltsalin idan sun faru, cikin biyu ne ake ɗaya. Za ka ba shi client haƙuri, sannan aikin duk yawan shi sometimes gaskiya muna canjawa, muna ɗaukar asarar shi. Don wani aikin ba ma riba ake samu ba, a'a, kama riƙe uwar kuɗin in ma ba ta kama wata sa'in ma sai dai ka je a lost, ka faɗi. Amma dai shi customer da ya zo kai satisfying ɗin shi abin da yake so, ka ba shi abin da yake so. So gaskiya wata sa'in muna canja ayyukan. In mun gama ɗin an samu matsala sai mu canja su. In kuma ba wata matsala ba ce wadda za a yi overlooking ne, sometimes gaskiya muna ɗan ba su haƙuri har ko irin ko discount ne ko wani abu a yi masu, a yi overlooking ɗinsu. Sannan sai dai ɗan irin 'yan matsatsalu dai kun sani na printer haka, irin maybe printer ka samu matsala kuma kana buƙatar kai aikin, so baya da za ka yi, dole sai dai ko ka ba da ka fita waje a yi maka, wani cikin abokan aiki su maka, ko kuma kai haƙuri ka gyara printer sannan ka yi. So duk dai irin wannan abubuwan dai su ne ke faruwa dai haka. So su customers gaskiya an ce customer is always right. Ko me zai yi dole ka yi haƙuri. You have to exercise patience da wanda ya kawo ma aiki. Kuma shi mutum idan ya kawo ma aiki ya zama mai gidanka. Ko da aikin ₦100 ne, mai gidanka ne saboda karuwa ya kawo maka. So ya kamata ka yi haƙuri da kan wani. Zaka gan shi very harsh, irin yana da zuciya, wani bai iya magana ba, wani ga nan. In kuma ka haɗu da wani zaka ga very nice, ya iya magana da komai, za ku yi mu'amala ku gama lafiya lau. So gaskiya muna ƙoƙari wurin mu kwantar da hankalinmu, like irin ko da mutum kana da saurin fushi ko wani abu, idan customer ne za ka yi haƙuri, za ka kwantar da hankalinka, kwantar da kanka ƙasa, ka ba shi haƙuri, saboda baka san me gaba za ta yi ba. Kwastoman da zai kawo ma aikin ₦100, 200, wata rana zai iya jawo maka, ko ba shi bai kawo ma ba, wani ya kawo ma na millions of naira. So idan har ka ɓata mashi rai kuka rabu, ya koma wurin wani, ko da ya samu aikin nan ba zai neme ka ba, wancan zai nema. So amma idan ya ga duk yadda yake ka iya mu'amala da shi kuma za ka yi mai aiki a lokaci, one thing dama shine ka ba mutum aikin shi lokacin da ya ce za ka ba shi. So yana sa kwastoma ya ji daɗi, gobe ya dawo. So in ba irin baka cika alkawali ba ko wani abu, shine ma kwastoma za ka ga yana fushi ko wani abu, ko kuma ai mai mistake, kuma ga mistake ka mai kuma still kana mai faɗa, ko kuma kana kata da jijiyoyin wuya. So abin da sai ka ga bai yi yadda ake so ba. So gaskiya muna mu'amala da su sosai, muna haƙuri, kuma su ma dai suna ta haƙuri. A dama duka rayuwa sai da haƙuri duka. Allah ya samu dace. To alhamdulillah, cikin ayyukan da muke yi muna printing. In mun na ce printing, general printing, duk wani abu da ka sani aka ce mashi printing, na harkar printing ne. Gaskiya duk abin da ka kawo ba mu turning ɗin shi off, muna yin shi. Kama daga memo, jotter, memo, paper bag, mug, banner, poster, littafi, wani duk wani kalar printing, wani wannan ne, pamphlet ne, duk wani kalar printing na riga ne, na hula ne, na towel ne, na hankici ne, ka duk wani printing gaskiya muna yin shi. Sannan zan iya cewa mun kowa target ɗinmu ne customer. Kowa da mai guda ɗaya, da mai guda 100, da mai guda 1000, duk muna da target da su. So kuma muna ansa kwangila haka da organizations ko kuma irin kamfanonuwa wasu abu haka, duk muna yin irin wannan. Kuma muna individual, mutum ya kawo shi kaɗai. So irin gifts ɗin nan da ake yi, gift box na birthday ko na sauka ko wani abu, duk muna yin irin su. Duk wani abu na gift da duk muna yi gaskiya. So ba mu da target, kowa target ne. Eh, insha Allah. So alhamdulillah, gaskiya normally ni in zan ma yi aiki dole System ina, I'm always on the internet. Ina zama saman internet saboda wani abin ina neman shi, dole ina je saman internet zan same shi. So duk in zan yi design, ina zama saman internet. Wasu akwai wasu website haka na wanda za ga muna samun mock-ups ko wasu samples da wasu abubuwa, saboda shi kamar yadda na ce baya, ilimi kogi ne. Za ka shiga ne kawai dai da za ka shiga hedi kamar an tsika allura ne ciki. In ka ga wani, dole wani ma yana iya ka riga wani fara design, amma zai zo ya koya maka wani abu cikin kwamfuta, cikin software da kake amfani da shi. Just of recent ya faru da ni, kanina ya gwada mun wani abu wanda ni kullum ina ganin abun amma ban taba zuwa across to in ce zan yi amfani da shi ba. And it's very simple and straightforward. Abu ne wanda ba zan zo in ta wani ina can ina ta stressing kai na zan yi abin. Ya ce ma ai in kai kaza ka danna wancan, shikenan abin zai yi. Ina yi kawai ne kuma yayi. So ni gaskiya ilimi, don wai na riga ka fara design, so zan ansa. So gaskiya muna amfani da internet sosai. Sannan kuma internet din, like social media, nan ne inda ma customers ina suka fi yawa, especially on WhatsApp. So shi kalubale dai ɗaya ne zuwa biyu. Babban kalubalen da matasa ke fuskanta in za su fara business shine kuɗi. Wani za ga yana da idea amma bai da kuɗin da zai publishing ɗinta, ya buɗe aikin, ya zo ya fara shi. So yannan idea za ta zama kan shi kuma bai ba mu wani ita ba, ko kuma ma da in ya ba mu wani ita, wasu da not willing to help, ba za su taimaka ba. So gaskiya matasa na samun, ko in ce mu matasa muna samun wannan kalubalen gaskiya. Sannan sai abu na biyu, su ma matasan wata sa'in za ka ga ba sa tashi ma su nuna suna so su ne su ma yi wannan aikin. So duk irin wannan za ka ga baka tashi ka nema ba, ko Allah ya ce tashi in taimake ka. So baka ma tashi din ba balle a taimake ka din a ɗaga ka. Wasu suna da wanda za su ɗaga su amma ba sa son su yi, wasu kuma ba su da wanda za su ɗaga su amma suna so su yi. So haka duka dai kalubalen da suke samu. Dan ni in ban manta ba, lokacin da nake son in buɗe wuri na, wata 3 kafin in buɗe wuri na, kwana 100 kenan ko, wallahi ban da 10,000 ta kaina wallahi. Amma na sa dedication ɗin cewa ina so in buɗe shagona, kuma Allah ya taimake ni. Ba ma buɗe shago ba, ni sai da na yi rijista CAC, sai da na yi CAC certificate kafin ma na buɗe shagon na fara aiki. Kuma lokacin da na fara aiki, wurin duka ba komai. Aikin sai dai in ansa in fidda in je wani wuri a yi min in dawo, amma dai mutum wuri na zai zo ya ansa. So a hankali a hankali, in tara in tara in sai wannan mashin din, in tara in tara in sai wannan mashin din. Har abincin 150 na ci. Wata ranar ma abinci sai in ka koma gida zaka ci, a ce kai kana zuwa neman kuɗi ga kuma. To amma mutane ba za su fahimta ba, su gida gani suke kullum da ka fita kuɗi kake samu. To amma alhamdulillah, yanzu an ce duk bayan ya sai daɗi. Yanzu ko abincin 5,000 nake so in ci a rana zan ci, gaskiya zan ci, alhamdulillah gaskiya. So shine kawai kalubalen da matasa ke fuskanta shine. To alhamdulillah, ni shawarar da zan ba matasa shine kada ka zo kai relying kan cewa kai za ka yi karatu, in kai karatu ka gama gwamnati ta baka aiki. In ban manta ba, a mulkin Buhari sai da ya ce gwamnati ma ba ta da kuɗin da za ta dinga biyan ma'aikata, wanda suke da su ma sun ishe su. So kaga gwamnati kenan ta cika. Amma idan the little you have, za ka iya fara business ɗinka ko yaya ne, ka yi addu'a ka fara. Sannan in kana da wani ɗan uwa ko wani aboki ko mentor, su ma ya kamata ka dinga kai masu ideas ɗin cewa kana so za ka yi kaza, za ka yi kaza, me kake ganin ya kamata, ka samu shawara. Sannan always kada ka zauna cikin mutane wanda they are hopeless, ba ma su san ina suka dosa ba. Kawai rayuwa irin a dai zo a ɗan fita chilling, a je a dawo, a waye. Idan kana so ka yi succeeding, wannan cycle ɗin sai ka bar shi, sai ka koma. Sometimes ma za ka zama baka da aboki, sai ka koma baka da aboki, ka haƙura kai sacrificing komai duka rayuwarka, sannan kai achieving wani abu.
Sannan ka dinga zama da wa'anda suke da knowledge kan abin da kake yi ko abin da kake son yi, ka ba su idea ka, su baka shawara. Dan ni ban manta ba, akwai Bashir Baushe, shi ma zan iya cewa abokin aiki na ne, amma yanzu mai gidana ne, shi ma mai gidana ne. So lokacin da ma zan buɗe wurina, na je wurin shi, ya bani business plan, ya yi min business plan, ya tsara mun komai, duk abubuwan da nake bukata da targets ina da komai da ko nawa zan kashe, duka ya tsara min. So gaskiya alhamdulillah, cikin abubuwan da ya tsatsara min, ina gaskiya yanzu ɗaiɗaiku ne wanda ban da su, don gaskiya duk na same su. So in kana tare da mutane irin wa'annan da willing to help, gaskiya sai ka ƙara riƙe su, kuma sannan kai ma kuma kai haɓasa kan kana so ka yi abin, to sai Allah ya taimake ka kai. Yawwa, to kamar yadda na faɗa, normally inda muke marketing ɗinmu da wasu abubuwa za ga social media ne, irin su WhatsApp, especially WhatsApp, TikTok, Instagram. Ya Instagram ma yana wannan da customers a can haka. So sai Facebook, do dai ban cika yin Facebook sosai ba. Twitter ma ni sai dai in shiga dan duba, ban cika dai duka dai, amma duka ina da accounts a wurin. Sannan akwai website da muke kokarin developing ma baki daya, wanda in kai searching namu za ka gani, ko Katsina kake ko Abuja ko ba nan kasan ma kake ba, in kai searching zai baka location ɗinmu da komai namu. So muna kokari kan shi yanzu haka. Sannan kuma sometimes muna ɗaukan profile, company profile namu, mu je mu kai ma mutum, kamar organization ce ko wani company, mu je mu kai mashi, mu gwada musu cewa to ga abubuwan da muke yi da kalan services ɗin da muke badawa da komai. To alhamdulillah, wasu su neme mu, wasu ma ba za su neme mu ba, already suna da shi, ko kuma wasu hidimar ce bata zo ba ta kan wannan. To gaskiya alhamdulillah muna da samun improvement haka muke. Na'am. So shi kalubale dai ɗaya ne zuwa biyu. Babban kalubalen da matasa ke fuskanta in za su fara business shine kuɗi. Wani za ga yana da idea, amma bai da kuɗin da zai publishing ɗinta, ya buɗe aikin, ya zo ya fara shi. So yannan idea za ta zama kan shi, kuma bai ba ma wani ita ba, ko kuma ma da in ya ba ma wani ita, wasu da not willing to help, ba za su taimaka ba. So gaskiya matasa na samun, ko in ce mu matasa muna samun wannan kalubalen gaskiya. Sannan sai abu na biyu, su ma matasan wata sa'in za ka ga ba sa tashi ma su nuna suna so su ne su ma yi wannan aikin. So duk irin wannan za ka ga baka tashi ka nema ba, ko Allah ya ce tashi taimake ka, so baka ma tashi din ba balle a taimake ka din a ɗaga ka. Wasu suna da wanda za su ɗaga su amma ba sa son su yi, wasu kuma ba su da wanda za su ɗaga su amma suna so su yi. So haka duka dai kalubalen da suke samu. Dan ni in ban manta ba, lokacin da nake son in buɗe wuri na, wata 3 kafin in buɗe wuri na, kwana 100 kenan ko, wallahi ban da 10,000 ta kaina wallahi. Amma na sa dedication ɗin cewa ina so in buɗe shagona, kuma Allah ya taimake ni. Ba ma buɗe shago ba, ni da na yi rijista CAC, da na yi CAC certificate kafin ma na buɗe shagon na fara aiki. Kuma lokacin da na fara aiki, wurin duka ba komai, aikin sai dai in ansa in fidda in je wani wuri a yi min in dawo, amma dai mutum wuri na zai zo in ansa. So a hankali a hankali, in tara in tara in sai wannan mashin din, in tara in tara in sai wannan mashin din, har abincin 150 na ci. Wata ranar ma abincin sai in ka koma gida zaka ci, a ce kai kana zuwa neman kuɗi ga kwana. To amma mutane ba za su fahimta ba, su gida gani suke kullum da ka fita kuɗi kake samu. To amma alhamdulillah, yanzu an ce duk bayan ya sai daɗi. Yanzu ko abincin 5,000 nake so in ci a rana zan ci, gaskiya zan ci, alhamdulillah gaskiya. So shine kawai kalubalen da matasa ke fuskanta shine. To alhamdulillah, ni shawarar da zan ba matasa shine kada ka zo kai relying kan cewa kai za ka yi karatu, in kai karatu ka gama gwamnati ta baka aiki. Amma idan the little you have, za ka iya fara business ɗinka ko yaya ne, ka yi addu'a ka fara. Sannan in kana da wani ɗan uwa ko wani aboki ko mentor, su.
Ma ya kamata ka dinga kai masu ideas in cewa kana so za ka yi kaza, za ka yi kaza, me kake ganin ya kamata, ka samu shawara. Sannan always kada ka zauna cikin mutane wanda they are hopeless, ba ma su san ina suka dosa ba. Kawai rayuwa irin a da ya zo a ɗan fita chilling, a je a dawo, a waye. Idan kana so ka yi succeeding, wannan cycle din sai ka bar shi, sai ka koma. Sometimes ma za ka zama baka da aboki, sai ka koma baka da aboki, ka haƙura, kai sacrificing komai duka rayuwarka, sannan kai achieving wani abu. Sannan ka dinga zama da wa'anda suke da knowledge kan abin da kake yi ko abin da kake son yi, ka ba su idea ka, su baka shawara. Dan ni ban manta ba, akwai Bashir Bauchi, shi ma zan iya cewa abokin aiki na ne, amma yanzu mai gidana ne, shi ma mai gidana ne. So lokacin da ma zan buɗe wurina, na je wurin shi, ya bani business plan, ya yi min business plan, ya tsara mun komai, duk abubuwan da nake bukata da targets ina da komai da ko nawa zan kashe, duka ya tsara min. So gaskiya alhamdulillah, cikin abubuwan da ya tsatsara min, ina gaskiya yanzu ɗaiɗaiku ne wanda ban da su, don gaskiya duk na same su. So in kana tare da mutane irin wa'annan da willing to help, gaskiya sai ka ƙara riƙe su, kuma sannan kai ma kuma kai haɓasa kan kana so ka yi abin, so sai Allah ya taimake ka kai. So alhamdulillah, software da nake amfani da ita gaskiya normally nan dai garin Katsina wanda muke amfani da ita ba su da yawa, saboda yawanci graphic designers na garin nan da other places ma za a ga suna using Corel Draw. Kowa Corel Draw, Corel Draw, Corel Draw. To ni in fact ma gaskiya ba zan ce ban iya operating Corel Draw ba, amma gaskiya ba na da alaka da Corel Draw sosai. Software da muke amfani da ita ita ce Adobe Illustrator. So za ga duk family din irin su Photoshop ne, Lightroom, Video Incubator ne da Premiere Pro. So duk dai wannan family din ne. So Adobe Illustrator da ita nake amfani wurin graphic design nawa gaskiya normally, sai Photoshop. Sannan machines haka da muke amfani da su wurin printing, za ga akwai DI, ita ce ma main main abin, don saboda in kana da printing baka da DI, wani kake neman ma kuɗi gaskiya, saboda za ka yi caji aiki 10,000, za ka ka ba printer ₦8,000 ko 7,500, 2,500 na ita ce taka ta design ɗin da kai. So za ka ga duk abubuwan kana neman wani kuɗi ne. Akwai irin su cap press, mug press irin na kofi, cap press irin wanda ake na hula, akwai heat press wanda ana buga riga da su, akwai plotter wanda shi ake rubutu na bayan riga haka, akwai sublimation printer wanda za ga kayi printing hoto ka buga shi a riga ya fito. So duk wannan kayan aikin gaskiya muna da su alhamdulillah, kuma da su muke yin amfani. Sannan shawara, idan zaka buɗe wurin printing, gaskiya target ɗinka na farko da zaka fara yi shine ka sai wannan DI ɗin. Tana da tsada, amma ita ce jigo. Wannan in ka siye ta, to insha Allah, in Allah yadda, ita ce za ta taimake ka ka siyo duka wancan sauran kayan aikin, saboda dukansu in za ka siye su ba su kai wannan DI ɗin kuɗi ba. So in ka siye ta, gaskiya alhamdulillah, insha Allah Allah zai taimake ka ka sai sauran. So alhamdulillah, da ƙarshe gaskiya goals ina a printing gaskiya is, ya zan ce ma, unlimited, saboda a rayuwa ko me za ka yi, ka yi shi 100%, kuma ka yi shi kana da passion kan shi, kana son shi, so sai Allah ya taimake ka. In gaskiya ni a nawa goals ɗin da nake son achieving, insha Allah ina so in buɗe kamfanin da daga Kaduna ko Kano, inda su ne Kaduna ma, let's say a ce Kaduna ita ce wurin printing sosai, a ce daga Kaduna a ɗauko aiki a kawo min garin Katsina. Duk irin machines ɗin nan da ba mu da su, wanda zaka ga lokacin siyasa da waye, wanda zaka ga an ɗauki aiki an kai shi Kaduna ana yi da so. Ina so insha Allah in future in gina babban wuri wanda permanent nawa ne printing. Don gaskiya bana tunanin ko na samu aikin gwamnati zan iya barin printing, don ko wata sana'a zan ci gaba, sai dai in yi ma printing kishiya. Amma gaskiya Ba zan iya cewa wai na bar aikin printing baki ɗaya ba, saboda gaskiya printing ya taimake ni a rayuwa. Allah ya taimake ni, ya sa man shi albarka a ciki. So gaskiya ina so ya zamana na gina wuri wanda ba ma ni ba, 'ya'yana da jikokina ma su gaji wurin kuma su zauna a wurin ko bayan rayuwata a ce yau wannan wurin yana running, 'ya'yana na running ɗin shi, family na na running ɗin shi, maybe abokaina da wasu wanda za su zo ma su ci abinci ƙasa na. Dan ni ina so in ga gaskiya mutum ya zo ya ci abinci ƙasa na, saboda wani abu ne, saboda ita rayuwa, ita sana'a hannu ma dai baki ɗayanta, in kana yin ta dole wani zai ci ƙasanka. To kuma baka san kalar lada da kake samu ba, ko wani ka koya ma aiki still shi ma za ka samu lada, Allah zai taimake ka, kuma shi ma wannan zai ji daɗi ya je ya tsaya a kan so da ƙafar shi. So da haka da haka da haka sai kana ta producing yara da yawa, abubuwa da yawa, irin wani zaka, kamar yadda na ce ni ma ina da mai gida Obasa, so wani zai ce a OC ne, Osmos ne, a wannan ɗina, mentor na, shi ya koya min aiki. Insha Allah. To alhamdulillah, sunana Usman Musa Garba. Ni ne CEO Osmos Design. Sannan location namu yana nan round ɗin Hajj Camp, Khalilur Rahman Plaza B21. Da ka zo za ka ga banner mu saman along titin Modoji, but amma plaza tana kallon round saboda abin yana ɗan rikitarwa ne wata sa'in. Sannan a social media, TikTok, Snap, Instagram, za ku iya neman ma a Osmos Design. In ka sa Osmos Design, OCMOUS sai underscore sai design. Sannan number wayan mu da muke amfani da ita ta business ita ce 080 64 13 14 20. Bari in faɗi da Hausa: 080 64 13 14 sai 20.